Salamu alaikum, barka da zuwa wannan tasha mai albarka ta Gimbiya Arewa 24. In wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like da bidiyon ya burge ka.
Yadda al'umma ke rayuwa ba sadarwa a jihar Zamfara. Al'umma a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya na ci gaba da rayuwa ba sadarwa. Kwana 13 kenan da katse hanyoyin sadarwa a jihar. Ɗaya daga cikin matakan da hukumomi suka ɗauka na tsaro domin magance matsalar 'yan bindiga da suka addabi Zamfara da maƙwabtan jihohin. Yawancin al'ummar Zamfara na nuna goyon bayansu ga matakan tsaron da mahukuntan jihar suka ɗauka, musamman toshe kafafen sadarwa a jihar, wanda matakin ya shiga mako na biyu. Hakan kuwa matakin ya kawo wajen gudanar da rayuwar yau da kullum a jihar. Amma kuwa duk da haka mutane a babban birnin jihar sun ci gaba da gudanar da rayuwarsu kamar yadda aka saba, yayin da jami'an tsaro ke can a dazuka suna fafatawa da 'yan bindiga. A bayyane take dai cewa al'ummar jihar na cike da fatan cewa wannan shine faɗa tashi na farko da dakarun Najeriya da ƙungiyoyin 'yan bindiga da suka mayar da wannan matashiyar jihar mai albarka, ƙasar noma da ɗumbin ma'adanan zinari, wata mayaƙar bil'adama.
Wallahi kayan a rufe network ɗin nan muna samu guest da yawa, amma yanzu da aka rufe network, gaskiya kasuwan ya je kasa sosai. Muna samun 20 guests in a day, 30, 35. Amma da aka rufe network, gaskiya abin ya je kasa sosai, muna samun huɗu in a day.
Gaskiya suna ba mu rahotanni ana samun sauƙi, sai dai mu kuma wurin producing ɗin wannan sana'a tamu ta shinkafa da muke yi, kayan abinci, yake cewa muna ta wajen jiha yanzu, saboda akwai matsaci ƙauye kuma akwai tashin hankali, mun bar zuwa mun koma muna zuwa jihohin Katsina, muna producing ɗin shinkafa muna kawo ta nan.